Nakan faɗi wani abu idan yanzu cikin fitintunin da suka samu al'umma, wannan pre-wedding pictures da ake yi kafin aure. Sai kiga saurayi da budurwa wai ba a yi aure ba, wasu ana yin wannan pre-wedding din kafin biki da wurin wata ɗaya, wasu 'yan satuttuka. Mace da namiji, wallahi sai ina mamakin yadda za ki ga 'yan matan nan zauna a hannun kujera, yana zaune a kan kujera, ta kara jikin shi a nata, ta miƙa hannu ya riƙe ta, hankali kwance, ba wani ɗar da suke ji a jikinsu wa'innan matan. Da Allah babu shakka tsakaninku da Allah, idan ba a samu wannan tawasul ɗin da ya wuce gona da iri ba, ya za a yi wannan haibar hijabin ta yayi a tsakaninsu? Sai yi wahala. Duk wadda take yar mutunci ce ta sani lokacin da duk ya zamanto cewa bayan ta ya aure, kai bari ma ba zan buga misali da bayan aure ba, muƙaddara cewa bisutfa wani abu ya faru wanda zai sa la'alla namiji ya gifta ta gabanta a matsayin shi na wanda yake santa, ko ya gegi inda take, yanda wannan abun yake tasiri a jikinta da yanda kuma abin zai daɗe tana jin shi a ba ya kuma sa ta a yanayi na takura. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba? Ashe wadda duk kika ga tana yi lafiya lau, ba a ɓoye ba, a bainan nasu, ya nuna kenan an yaye wannan shingen da yake tsakani. To shi kuma wannan shingen da wannan haibar da take tsakani, idan ya zamanto an yaye ta, to me zai faru? Shikenan ba wani me ake ji suna, ba wani ɗarɗin da za ku dinga ji na gegar junan ku. Kin wuce, kin zauna, kin ka abinci, ya riƙe hannunki, ya yi kalas, shikenan ƙofar fitina ta buɗe. Da haka wannan attawasul ɗin wanda yake kullum ana cikinsa, yawan magana, yawan alaƙa, yawan ganin juna, yawan kaza, yawan kaza, yana sanya cewa wannan haiba da kuke gani ta juna da jin juna da kuke a matsayin baƙi sai ya zamanto ya kau. Hirar da bata kamata ku yi ba sai ku faɗa cikinta ba tare da kun ankara ba. Maganganun da bai kamata ki gaya mishi ba sai ki gaya mishi ba tare da kun ankara ba. Shi kuma shedan ya gama samun kayan aiki, shikenan sai haɗa wuta, sai wuta ta tashi ganga ganga ba tare da kun hankalta ba. Da haka ina nufin a takaita gwargwadon hali, sannan maganganun da za a yi su zamanto maganganu ne waɗanda suke suna da alaƙa da ci gaban wannan alaƙar ta haƙiƙa.